Tsarabar azumi rana ta 18. Tsaraba ce akan hanyoyin da za a haɗa maganin ulcer, estoma, wasu su ce gyambon ciki, da kuma hanyoyin da za a haɗa maganin ciwon suga. To, kar ku manta wannan tasha tamu mai albarka ta YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata TV. Ku mana subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora abubuwa na ƙaruwa domin ku. Sannan masu buƙatar shiga group ɗinmu na koyon kalaman soyayya ko gyaran jiki ko haɗa magunguna, ko masu buƙatar sayan magungunan mu, sai su tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka: 070 62 89 68 89 ko 070 63 34 36 01 ko 080 69 80 56 18 ko 081 79 70 48 42. Masu matsalar ciwon sukari da masu matsalar ulcer, ga taimako fi sabilillahi. To, akwai mutane da yawa da matsalar ciwon sukar da kuma matsalar ulcer ta dame su. To, ‘yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida Abdullahi, wanda aka fi sani da suna Babangida Prince S Naira, likitan mata. Shahararren dafta mai sharewa uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kanshi mai gida hawaye. Kamar yadda kuka sani, lokuta-lokuta muna kawo hanyoyi taimako a wurin 'yan uwa mata da maza domin magance matsaloli daban-daban. Wannan karon ma, duba da ganin cewa matsalar ciwon sukari, suka da irin matsalar ulcer ta dami mutane da yawa a duniyan nan. Dama kowa da irin matsalar shi. To, kamar yadda dai babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya saukar da ainihin shi maganinta. Wannan tasha dai tamu mai albarka da kuke tare da ita mai suna Babangida Likitan Mata Channel, Babangida Likitan Mata TV, tashar mu ta YouTube. Kamar yadda kuka saba, ku ringa muna subscribing tare da danna ƙararrawar sadarwa domin ringa samun duk wani abubuwa na ƙaruwa da muke ɗaurawa, ko kuma yadda ake haɗa wasu magunguna, ko kuma yadda ake haɗa wasu abubuwa na gyaran jiki. Wato sunan tashar dai kamar yadda kuka sani, Babangida Likitan Mata TV. To, mu dawo kan abin da muke tattaunawa a kai. Masu wannan matsaloli, ku kashe kunnenku da kyau ku ji. Bari in fara ɗaukar ɓangaren masu fama da ciwon sukar. To, wannan lalura dai, ko in ce wannan matsala, tana faruwa ga mace, tana faruwa ga namiji, tana faruwa ga babba, tana faruwa ga ƙarami. Sannan ne kuma sau da yawa shi namiji idan ya kamu da wannan matsala ta ciwon suka, za ka ga shi har janye masa mazaƙuta take yi. Za ka ga namiji sau da yawa gaban shi yana jayewa, yana shigewa, ko kuma ka ga gaban shi yana saki, baya iya kusantar mace sosai ya daɗe yana saduwa da ita. Wani lokaci ma gaban baya tashi, ko kuma ita mace sai a ga ya haifar mata da abubuwa daban-daban. Saboda wannan cuta ce da tana addabar maza da mata. Shi ya sa muka ga cewa ya kamata mu taimaka wa 'yan uwa musulmi wurin sanar da su magani sadaka domin a gwada, saboda in an dace, addu'a ma da mutum zai ma wani abu ce. To, da farko dai masu wannan lalura, wannan matsala, wannan jarabawa ta ciwon sukari, wato ciwon suga kenan, diabetes. Yauwa, diabetes in ji Bature ko? To, wannan cuta ta diabetes, sai a nemo sassaƙen mangwaro. Sassaƙen mangwaro, idan aka nemo sassaƙen mangwaro, sai a nemo ganyen zaitun. Ganyen zaitun. Wasu da yawa ma ko ba su samu ganyen zaitun ba, iya shi kan shi sassaƙen mangwaro yana yi, amma idan son samu ne a nemi ganyen zaitun, a nemi sassaƙen mangwaro. Za a dafa su, a dafa su sosai su dahu. In suka dafu, suka dafu, suka dafu, suka dafu, sai mai ciwon suga kamin ka fara sha, A auna ka a ga wane mataki sugan naka yake, saboda ka tabbatar cewa magani ya anshe ka. Kar ka zo baka san ya sukarinka yake ba, kuma ka farma magani ba tare da ka san ya yake ba, don kowane irin magani gara ka san cewa yana ma aiki ko bai ma. Duk da insha Allahu duk tsananin yanda wannan cuta ta ciwon suga ta yi nisa a jikin mutum, insha Allahu idan ya nemo wannan sassaƙen mangwaro ɗin da ganyen zaitun ya ringa dafa su, ka mai da su ruwan shanka ko ki mai da su ruwan shanki. Idan gida ake zaune ko da yaushe in za a sha ruwa a sha su. Idan ofis za a je haka, idan wurin aiki ne za a je haka, idan kasuwa ne za a je haka. To in Allah ya yarda insha Allahu wata ɗaya in ana sha sai a ƙara auna a ga ina matakin suga yake. Idan an ga akwai ci gaba, akwai haske, sai a ci gaba da yi. Sannan kuma hanya ta biyu da za a iya magance ciwon suga, za a iya neman ganyen gwanda. Ganyen gwanda in aka neme shi, shi ma aka ringa dafawa ana dafawa ana sha, shi ma yana saukar da suga da ma hawan jini da ciwon ƙoda, yana taimakawa sosai gaskiya a jiki ma dai in ana dafa wannan abun nan ɗin ana sha ganyen gwanda yana taimakawa sosai. Sai dai kuma a guje wa cin 'ya'yan gwanda ɗin, ita gwanda ɗin, saboda 'ya'yanta ma malamai da yawa sun yi ittifaƙi cewa idan namiji ma yana cin 'ya'yan gwanda yana kashe ƙwayan halittar shi na haihuwa, zai zamana duk yadda zai tara da mace ba za ta ɗauki ciki ba. To sai ɓangaren masu lalura ta olsa. To 'yan uwa, wannan lalura tana addaban mutane daban-daban. Da farko, hanya ta farko mai sauƙi da za a iya bi domin magance olsa, kuma in dai aka daure aka yi wannan hanya tsakani da Allah ana dacewa ƙwarai da gaske. A je kasuwa wurin masu sai da ayaba, to a nemo ɗanyen ayaba, ɗanya wanda ko alamar nuna ba ta yi ba, ko alama ɗanya typical ɗanya shagab ɗinta, sai a nemo ta. In aka nemo ta sai a zo a ringa cire ta, ana abun nan, ana cire ɗan cikin, ba a buƙatar ɓawon, ɗan cikin kawai ake buƙata. Kuma ɗan cikin ana shan wahala wurin ɓare shi, to za a yi haƙuri a yi ƙoƙari a ɓare wannan ɗan cikin ayaba ɗin, sai a tara shi. In aka tara shi a yayyanka shi yanka kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan. In aka yayyanka shi ana iya ɗan yi blending ɗin shi. In aka yi blending ɗin shi sai a wannan ɗin shi. Bayan an yi blending ɗin shi sannan sai a ko a saɓa shi. In aka saɓa ya zan dai ya ɗan yi hela-hela, ya dai ɗan saki yanda zai iya bushewa ko a inuwa ne, sai a ɗan warwaɗa shi a inuwa. In an ga ba zai bushe ba ne, ana iya fitowa da shi rana, ba sai ya sha ta ba irin mai zafin nan sosai, sai a mai da shi gari. In aka niƙa ya koma gari, za a ringa gari mai yawa fa ake so, don aƙalla cokali 90 za a yi amfani da shi tsawon wata ɗaya, kullum cokali 3. Za a nemo zuma, ita kuma aƙalla zuma ana buƙatar cokali wurin 100 da wurin 80 ma na zuma, don da yawa za a nemo ta. Da sassafe kamun a karya za a ɗibi cokali 1 na garin ɗan cikin ayaban kenan. In aka ɗebi cokali 1 sai a ɗebi cokali 2 na zuma, sai a gauraya su sai a sha. Minti 5 sai a ci abinci, ko minti 10 ko 15, amma kar a wuce haka sai a ci abinci. Da rana ma sai an fara shan maganin sannan sai a ci abinci. Da dare ma haka. In Allah ya yarda insha Allahu duk yanda cutar olsa ta jigata mutum, yana gyatsa, cikinsa na kumburi, yana wannan ɗin jini ko kuma zahin gaba ko faɗuwar gaba da dai sauran wasu matsaloli da olsa ke haifarwa. To in Allah ya so ya yarda insha Allahu za a samu waraka, za a samu waraka da yardar Allah bijahi Rasulullahi Sallallahu.